Kai za a cuta suwa. Yau idan muka tsaya muka auna a tenuwa, a cikin wannan tenuwar shekara 2 da ta gabata, al'ummar jihar Katsina nawa Allah ya amshi rayuwarsu? Ba su ci ba, ba su sani ba. Illa dai abin da muka roƙo, Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci da kwanciyar hankali a jihar Katsina, Zamfara, Sokoto da dukkanin arewacin Najeriya da ƙasa baki. Kuma mu matasan arewa mu sani mu ne an ka bari a baya. Wannan tashin hankali babu shi a kudu. Idan har muka bar waɗannan jagororin suka ci gaba da mulkin, za a kai lokacin da idan duk mai ilimi game da abin da ya shafi siyasar Kamaru ya san cewa Kamaru ta koma ƙabilanci, inda musulmai suke, inda arewacin ta suke, ba sa jin daɗin mulki. Wallahi kada mu ba wannan dattijon da ke saman mulki damar ya koma saman tenuwa. Amma za ku san cewa Honorable Bello Mu'azu ya zo jihar ku ya maimaita mu idan haka muka maimaita wannan kuskuren, domin mun gani a cikin shekara ɗaya da watanni kafin shugabannin adawa su fara fafutukar neman siyasa, kuna ganin yadda ake ta juya akalar gwamnatin nan zuwa kudanci. Kowane kamfani Lagos, kowace kwangila Lagos da sauran jihohi kudu baki ɗaya. Ya ku al'umman arewa, musamman matasa, wannan PVC awareness ɗin da kuka mun ƙirƙiro da shi a wannan yanki namu na West, mun yi shi a jihar Sokoto, mun yi shi a jihar Jigawa, mun yi shi a jihar Kano jiya, kuma yau ga shi muna jihar Katsina, ɗazu da safe an yi a jihar Zamfara. Insha Allah saura Kaduna, idan gwamnan su mai jin bacci ya gaji, idan gwamnan su mai jin tsoro ya ɗebe tsoro, ya tabbatar da cewa hana mu taro da hana jagororinmu su Malam Nasir El-Rufa'i da duk wani barazana ba zai hana ya faɗa a zaɓe mai zuwa ba. Idan ya ɗebe wannan tsoron, ya yarda da cewa yana da al'umma, to ya bar jama'a su yi abin da ya dace. Muna ba ku tabbaci idan za a yi guntu-guntu da naman mu, sai inda ƙarfinmu ya ƙare, domin mu ga tabbatar da cewa matasan arewa sun warwaro daga halin da suke ciki. Insha Allah, idan Allah ya ba mu dama, mun yi alƙawarin Allah da yardan lillahi, in Allah ya so za mu yi amfani da duk damar da ya kamata mu tafi tare da jagororinmu da muke da su a wannan jihar, kuma su waɗannan jagorori.
Mai kowa mai komi, uban gayya ya faɗa, tsakaninmu da shi amana ce, tabbas amana ce. Kuma Katsina gidansu ne, ko suna nan ko ba su nan, duk aikin da suka sa, insha Allah sun san ba su da hauni. Ba ni ba, ni kaina akwai ubangidana wanda shi ya kamata a ce yana wannan wuri. To duba da yanayin lokaci ko kuma uzuri zan ci, kuma da Sani Muhammad Dano shi ya sa yau na wakilce shi akan wannan abu. Mutum ne jajirtacce, haziƙin mutum ga muna miƙa godiya da duk wanda ya halarci wannan taro. Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya sauƙi kowa lafiya, Allah kuma ya sauƙi manyan bakinmu su sauka gida lafiya. Ina ma kowa fatan alheri, Allah ya ba mu nasara. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na arewa maso gabas da baki ɗaya, wanda mai suna Alhaji Bello Ma'azu. Ya Allah mu ƙara tafa mai. Yana mu ƙara tafa mai. Muna fatan mai dama a gayyato Malam Umar Hassan Guna daga ƙaramar hukumar nashi Daura, shiyar Daura zo a yi mana da addu'a.
A matsayin a wurin Right Honorable Bello Ma'azu, muna godiya sosai. Sallu ala nabiyil karim.
على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على محمد وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك.
Jam'iyya sabuwa miyo layi ADC, jirgin ceton ƙasar mu, al'umma mu firfito.
Ashe ga mai ajalin ki tsintsiya mata.
ADC.
Alkhairi.
ADC.
Ba sharri.
ADC.
Da mu fari.
ADC.
Biyo sauri.
ADC.
Akwai tsari.
ADC.
ADC ce, jam'iyyar ce, mun tantance, gata nagarce, tayo zarce, kai mu nasara ce, ku zo mu amince, ku tada na kwance, ya san hujja ce, kar ya makance.
Ya kurimce, ku taso mu bi sahu.